لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawo da wannan wata mai yawan albarka, watan Ramadan kenan. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan haka, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bayan Allah da suka shuɗe tun daga zamanin Annabi Adam su ke wa Allah kai musu gafara. Allah ka sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka zama da mu lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Abin da ke tada hankalin musulmi da musulunci Allah ka yi magani shi. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da bara wato muka samu muka yi khatma ta wannan littafi Alqur'ani. To kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi da ganin dama ta yi ya ba mu kyauta, har gashi kuma ya nuna mana wannan rana dawo shekara. Ina za mu komo kuma daga Fatiha mu komo Bakara, wato farko kenan. To yadda za mu fara farko, muna roƙon Allah subhanahu wataala a ganin dama ka Allah, Allah ka nuna mana kuma har mu suna sai haka, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna wannan babbar zawiya ta zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, wurin da muke zauna muna gudanar da wannan aiki. To muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muke karanta da abin da za mu karantawa, Allah ya sa ya zama ya yi daidai da abin da Allah da Annabi suke nufi a cikin karantarwarsu. Wannan sura, Suratul Fatiha, Ummul Kitabi, ita ce mabudin wannan littafi na Allah subhanahu wataala, Alqur'ani. Wannan sura ana kiranta Suratul Fatiha, sura kenan ta mabudi na Alqur'ani. In za ka faro karatu wato daga can Nasi, da Fatiha ake budowa. Wato in kuma za ka faro daga Bakara, da Fatiha ake farowa. Ta zama Fatiha ta riƙe da mabudi Alqur'ani kenan. Wannan sura makkiyatun, sura ce ta Makka. Sabu ayatin, tana da ayoyi wato guda bakwai. Bil basmalati, in za a lissafa da bismillah, in kanan minha, idan basmala ta zamo daga cikin ayoyin Fatiha, to wasabi'atu, aya ta bakwai sai ta zama siratal lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. In an lissafa bismillah tana cikin ayoyin Fatiha, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya zama siratal ladzina an'amta alaihim shine aya ta bakwai. Wa in lam takun minha, idan basmala bata zamo daga cikin ayoyin Fatiha ba, saboda ai kowace sura ana buɗa ta da basmala, banda Suratul Bara'a.
To kowace ashe kenan ita Fatiha bata keɓantu da basmala ba. Kenan ashe wasu suna ganin ashe abin nan basmala ba ta daga cikin ayoyin Fatiha saboda ta zama mabuɗin kowace, wato kowace sura. To idan bata zamo daga cikin ita basmala bata zamo cikin ayoyin Fatiha ba, to fasabi'atu, aya ta 7, gairil maghdubi alaihim waladdallin ila akhiriha. Amma wa yuqaddaru, ana kaddarawa, fi awwaliha, farkon ta, qulu, ku fada, ku ce, wato ku ce, saboda li yakunu ma qablu, saboda abin da ke gaba ne ya zama iyyaka na'budu, ya zama munasiban lahu, yana mai dangantuwa gare sa. To ita wannan sura Fatiha, wato akan ƙaulunuka, wa huwa qaulul akthar, cewa Makkiya ce shine zancen mafi yawan malamai, sura ce ta Makka. Wakila, wasu suka ce a'a, madaniyatu, Fatiha sura ce ta Madina. Amma dai wa jama'a ba'dhum bainal qawlaini, sashen malamai sun tara tsakanin ƙaulu guda biyu, wasu sun ce ta Makka, wasu sun ce ta Madina. To faƙala, su yi ba'alin malamai suka ce ai nuzilat marrataini, an saukar da ita so biyu, marratan bi Makkata hina furilatu salatu, wa marratan bil Madina hina furilatu qibla. Wato wasu malamai suka ce ai ita Fatiha an saukar da ita so biyu, so biyu aka maimaita aka saukar da ita. Marra ɗaya an saukar da ita a Makka lokacin da aka farlanta sallah. To ai an san sallah ba ta yi sai da Fatiha. To kuma sallah ai an farlanta ta tun Annabi yana Makka kenan, kuma sallah an san ai bai yiwa sai da Fatiha, kenan an saukar da ita Makkiya. Wa marratun bil Madina, wani shudi aka ce kuma an saukar da ita, an sake saukar da ita Annabi yana Madina lokacin da aka yi tahawilil qibla, juyar da qibla. To wali zalika, saboda haka ne ai summiyatul masani, ana ambatan Fatiha ana kiranta masani, sab'ul masani, ayoyi bakwai abin bibiyantarwa. An saukar da ita Makka kuma aka biyantar da ita a Madina. Wakila, wasu suka ce a'a, ai nazala nisfuha bi Makkata wa nisfuha bil Madina. Wasu suka ce a'a, Fatiha rabin ayoyinta an saukar da su Annabi yana Makka, rabi kuma a Madina. Amma dai wal awwal huwa sahihu, zance wancan na farko shine zance mafi inganci wajen malamai, saboda da kaulihi ta'ala, saboda fadar Allah da ya ce walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azima. Ya Rasulullahi, haƙiƙa mun baka atainaka sab'an, mun baka ayoyi guda bakwai, min al-masani, suna daga abin bibiyantarwa, wato kowace sallah sai an karanta, kowace raka'a sai an karanta min al-masani. Sannan wal qur'an al-azima, mun baka alqur'ani mai girma. To ai wannan wala qira'ati naka saba min al-masani wal qur'an al-azima, ai an san aya ce tana cikin suratul Hijr. To ai wal Hijr, suratul Hijr ai Makkiya ce bil ijma'i, a ijma'in malamai. Wannan inda wannan aya take tana cikin suratul Hijri, ita ko suratul Hijr ai sura ce ta Makka. To ashe kenan an saukar da ita a Makka. Wa aidan, har yau dai kuma ai furidar salatu kana bi Makkata, ai an farlanta sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka. Ko ai wa lam yasbutu annahu waqa fil islam salatun bi ghairiha, ai ko bai tabbata ba a cikin musulunci a ce dai ga sallah babu Fatiha, bai yiwa, bai yiwa. Duk wanda ya sallah ba Fatiha ai babu sallah. Ashe wannan bayani ya dullu Ala haza, wannan ya nuna akan cewa qauluhu sallallahu maganar annabi da ya ce ai la salata illa bi fatihatil kitabi, ai babu sallah in ba da fatiha ba, sai da fatiha. To kaga ko sallah ai an farlanta ta annabi yana Makka, kira ashe makiya ce. Bal ba haka ba, ita fatiha ba, hiya ita fatiha min awailil qur'ani nuzulan, tana daga farkon ayoyi na qur'ani wajen sabka. Wasu miyatul fatihatu, ana ambatanta fatiha, ana kiranta fatihatul kitabi, li'annaha, dan ita fatiha ay miftahul kitabil aziz, ita ce mabudin littafin Allah buwayayye gagararre Qur'ani. Da yanzu nan za a ɗauki yaro a kai shi makaranta, da an zo abin da za a fara mai bayan ta'awuzi da basmala, za a yi ƙoƙari ne a koyar da shi ya iya fatiha. Kaga ashe an buɗe karatun Qur'ani da fatiha. To sannan kuma in ma za a komo daga bakara, kamar yanzu nan daga bakara ne aiko, gashi kuma ba mu fara fassara bakara ba sai da mun ka zo da karatun fatiha. Ashe ta zama mabudin littafin Allah buwaye, da haka ake kira ita fatihatul kitabi. To wa hadha ism, wannan suna fatihatul kitabi, ay min jumlati 20 isman, yana daga taro na suna 20 wanda aka fatiha. Fatiha tana da sunan naki guda guda har 20, duk sunayenta ne. To cewa fatihatul kitabi suna ne daga cikin sunan nakinta guda 20. Saniyuha, sunanta na biyu ana kiranta fatihatul kitabi. Can an ce miftahul kitabi, nan kuma fatihatul kitabi, mabudin littafin Allah buwayayye Qur'ani. Salisuha, sunanta na uku ana kiranta ummul qur'ani, li'annahu muftatahun biha. Wato sunanta na uku ana kiranta uwar qur'ani, ummul qur'ani, uwar qur'ani. Wato ka san komi ne ya ce uwa, to ta zama tushe, ta zama asali na wannan abin. To ita tunda ana kiranta ummul qur'ani, ta zama uwa ta alqur'ani, ita ce tushen qur'ani. Li'annahu, domin shi qur'ani ay muftatahun biha, abin budawa ne da fatiha. Ashe ka annaha asluhu wa asasuhu, ashe ka ce ita fatiha ita ce tushen qur'ani, ita ce fandasu na qur'ani, ita ce tushen qur'ani, ita ce fandasun na qur'ani. Misali a lura fa, da mutum zai zo wurin sallah ya karanta baƙara har ya zo suratu Maryam, amma bai faro da fatiha ba, raka'a ɗaya. Daga Maryam har ya zo Nasi babu fatiha, bai da sallah, bai da sallah. Me yasa bai da sallah? Saboda babu fatiha. Ashe ya bar tushen qur'ani, ya bar asalin qur'ani. Ashe jama'a, fatiha babban abu ce. Mu kuma saboda rashin kulawa da girmanta, wani lokaci da mutum zai ba da wasu 'yan abubuwa ce yana sa a yi mai addu'a, sai malai ce fatiha da salatul fati, a haɗa fatiha da salatin annabi, sai a yi ashaba. Sai wani ya ga har yanzu ne ba a yi mai addu'a ba, wai tun da fatiha ce. Fatiha tushen qur'ani fa, ai babu wani abu kamar fatiha. To rabi'uha, na huɗu daga cikin sunanakin fatiha, ana kiranta suratul kanzi, sura ta taska ta rahama ta Allah. Duk taskokin arziki da ka sani suna nan cikin fatiha. Saboda haka dukkan wasu asararai da ka sani, ko mine ne, ko wace irin damuwa ce, in dai aka yi tawassuli da niyyar karanta fatiha, shikenan an karanta tushe, an karanta taska, za a samu wannan abu. Li'annaha, Dan ita Fatiha ai nuzilat, an saukar da ita min kanzin tahtil arsh, daga taska ta ƙarƙashin al'arshi ta Allah. Khamisuha, sunanta na biyar ana kiranta alkafiyatu, mai isarwa, kafiyatu mai isuwa, mai wadatarwa. Duk abin da kake nema ko mene ne, karanta Fatiha ko rubuta Fatiha ya wadatar, ya wadatar. Sadisuha, sunanta na shida ana kiranta ita Fatiha alwafiyatu, li'annaha, yasa li'annaha wafiyatun kafiyatun fi sahas salati an gairiha inda al-qudrati alaiha. Sunanta na shida ana kiranta alwafiyatu, mai yawan zuwa, wafiyatu mai yawan zuwa. In za ka yi sallah asuba sai an zo da Fatiha, in za ka yi sallah azhur sai an zo da Fatiha, haka la'asar, haka magariba, haka isha'i, haka ma nafilarka. Sannan kuma kowace raka'a ma sai an zo da ita. Ashe alwafiyatu ce mai yawan zuwa. Sannan kuma ta wadatar a cikin ingancin sallah, wato an gaire ha daga waninta kamar wasu ayoyi ko surori, inda alƙudrati alaiha, lokacin da Allah ya baka iko kan karanta Fatiha, saboda larura aka buga aka buga aya ta kasa zuwa, kai sallah da Fatiha, shikenan sallah ta isu. Ashe wannan suna ya dace da ita, wafiyatun kafiyatun fi sihhati salati an gairiha inda alqudrati alaiha. Sabiwa, sunanta na bakwai ana kiranta ashafiyatu, mai warkarwa. Kowace irin damuwa, kowace irin damuwa ce, in an karanta Fatiha da niyyar waraka sai Allah ya karɓa, saboda an karanta Ummul kitabi, Fatihatul kitabi, ko an rubuta ta shikenan da niyyar buƙata kaman kan buƙata kaza, shikenan ta warkar. Ashe ta zama shafiya. Saminuha, na takwas gare ta daga sunan nakinta ana kiranta ashifa'u, ashifa'u waraka. Lima warada, saboda abin da ya gangaro, hiya shifa'u min kulli da'in, ji annabi. Ai Fatiha waraka ce na kowace irin cuta. Ya ishe mu hujja, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya, da suka yi tafiya sai suka sauka a wani gari, sai a suka nemi a sauke su a yi musu liyafa, sai masu garin ba su yi suka yi musu liyafa su karɓe su ba. Ana nan sai shugaban waɗannan mutane sai kunama ta halbe shi. Suka yi magunguna, aka yi magunguna, aka yi, aka yi, aka yi, ba a samu waraka ba. Sai aka ce bari a je wajen bakin ceniya a nemi ko akwai wani abu tare da su. To sai aka nemi waɗannan sahabbai magani na wannan halbin cizon kunama, sai suka karanta wa wannan bawan Allah Fatihatul Kitabi, aka tofa mai, sai ko ya samu lafiya. Sai suka ɗauko kuma yankin dabbobi na tumakai suka ba su. Sai sahabbai suka ce to ba za mu ci ba, ba za mu yi wani abu sai mun tambayi annabi ko ya halitta, tun da mun karanta Fatiha da niyyar waraka sai aka samu waraka, sai aka ba mu tumakai, ko ya halitta mu ci ko bai halitta ba. Sai annabi ya ce ku sa ku ba ni wani yanki daga cikin ma waɗannan dabbobi, ku ɗin mini nan waƙa so daga ciki, in ji annabi, ku ɗin mini nan so daga cikin waɗannan dabbobi. Ya faɗi haka don ya nuna muna halacci kenan. Ashe Fatiha shifa'un min kulli da'i. To tasiwa na tara daga cikin sunanakin Fatiha ana kiranta as-sab'ul masani, ana kiranta ayoyi bakwai abin bibiyantarwa, kamar yadda muka karanta wala qira'ati naka saba min al-masani wal qur'an al-azima.
Li'annahu sabu ayatin, saboda shi Fatiha ayoyi ne guda bakwai ala sahihi. Sawa'un qulna innal basmalata minha aw la, wai mun ce basmala tana cikin ayoyin Fatiha ko ba mu ce tana cikin ayoyi ba dai, wato ayoyinta ne guda bakwai. To ashirwa, sunan Fatiha na 10 ana kiranta annuru. Sunan Fatiha ne annuru. Ka san ko nuru sunan Allah ne ba, nuru. To amma sai Allah subhanahu wataala ya ba Fatiha wannan suna isti'ara saboda magana shi. Saboda haka ko menene ana neman haske, ko kasuwanci ne, ko noma ne, ko menene, in ana neman haske cikin shi, babu laihi a rubuta Fatiha ko a karanta Fatiha, a yi askarunta da neman haske cikin lamarin, sai a samu haske. Saboda Allah ya bata suna suratul nur kenan. Alhadi ashira, suna na 11 ga Fatiha, ana kiranta arraqiyatu, wanda ana yin tawada da ita akan neman waraka akan kowace irin damuwa. Ko kuwa in ana neman irtiqai, a samu ɗaukaka, a samu daraja, a samu albarka, ko kasuwanci ne ya ɗaukaka, ko noma ne ya ɗaukaka, ko mutum yana so ya ɗaukaka, ko cikin kowane irin lamarin shi yana neman irtiqai, babu laifi a karanta Fatiha ko a rubuta, duk ɗaya ne saboda neman irtiqai. Duk sunan Fatiha ne ruqiyya. As-sanil ashara, suna na 12 ga Fatiha, ana kiranta suratul hamdi wa shukri, ana kiranta surar godiya. Surar godiya tun da ta fara da alhamdu, alhamdulillahi, kaga godiya an ka fara budawa da ita. To saboda haka in ma mutum baya da lafiya, sai an juya ya jikinsa, zaka ji an ce alhamdulillahi. In shi yake iya magana, ya jiki, duk da damuwa ta sai ka ji an ce alhamdulillahi. In ma kasuwanci mutum ya zo ya samu faɗuwa, ya kasuwanci, zaka ji alhamdulillahi. In noma ne bai yi kyau ba, an samu faɗuwa, ya noma, zaka ji alhamdulillahi. Ashe Fatiha ana kira da suratul hamdi wa shukri, surar godiya. In ma sallah kan zo, zaka fara alhamdulillahi da godiya. To da haka ana kiran da suratul hamdi ko suratul shukri. Was as-salis al-ashra, suna na 13 ga Fatiha, ana kiranta addu'a'u, addu'a'u, addu'a. Saboda in ka lura, ita Fatiha ai addu'a ce, tun daga cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, duka addu'a ne. Tun da ka ce Allah ihdinas siratal mustaqima, Allah ka ƙara shiryatar da mu, ka ƙara tabbatar da mu akan hayya madaidaiciya, kai addu'a. Kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ai addu'a ne. Allah kai muke neman taimakonka. In haraka karatu ne, Allah ka taimaka mana. In haraka kasuwanci ne, Allah ka taimaka mana. In haraka aiki mu ne da ofis, Allah ka taimaka mana. Ko menene muna neman isti'ana. Kaga ashe addu'a ce har ƙarshen ta. Saboda haka ana kiran Fatiha addu'a wa addu'a. Sannan rabi al-ashra, suna na 14 ga Fatiha, ana kiranta ta'alimul mas'alati listimaliya ala zalika. Sanassuwa ta'alimul mas'alati, sanar da talikai su san yadda ake roƙon Allah. Lishtimaliha ala zalika, saboda ta tattaro akan yadda ake koya wa mutane su san yadda ake roƙon Allah. Kaga in ka lura, ai sai da kai ma Allah kirari, kai ma Allah kirari, kai yabi Allah, kai yabi Allah, ka girmama Allah, sannan sai ka ce ya Allah ihdina siratal mustaqima. Ai sai da kai ma Allah godiya, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai da kai mai kirari, kai mai kirari, kai yi godiya, kai yi godiya, kai yabi Allah, sannan sai ka ce Allah muna son kaza, muna son kaza, muna son kaza. Ashe kaga wannan sura tana koyar da mu yadda ake roƙon Allah. Baka ga ba? Ko da mutane ne, misali wa misali, ko da wani ne misali mai roƙon wani abu ya bashi, sai ya zo wurin Alhaji ya yabe shi, wani ɗan mai girma, ɗan mai girma, kaza kaza, ya yabe shi, ya yabe shi, ya mai kirari, sai kaga Alhaji yana ɗauko yana bashi. To ai kaga kai da kake son wani abu ga Allah, sai da kai ma Allah kirari, kai yabe Allah, kai yabe Allah, sannan sai kace ina son kaza, ina son kaza. Kaga ashe Fatiha tana koya mana yadda ake roƙon Allah. Da haka ake kiranta ta'alimul mas'alati lishtimali ala zalik. Al-khamis al-ashara, suna na 15 ga Fatiha, ana kiranta suratul munajati, sura ta ganawa da Allah. Al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Mai yin sallah to yana ganawa da Allah ne. Ka san mai ganawa da Allah? Wato ai, wato misali fa, ko da wani aka ce wani yana ganawa da gwamnatinsa, gwamnatinsa na duniya, a ganin idan mutane ba, ai ana ganin wannan babba ne wajen wannan gwamnati, tunda har yana ganawa da gwamnatinsa. To mutumin da ya yi alwala, ya tsarkake jiki ne, ya sa tufa masu kyau, ya fusa turare, ya zo yana ganawa da Allah, mai girma ne wurin Allah wannan mutumin. Aka almusalli yunaji rabbahu. Inda zaka ganawa kana gana da Allah, ga ka ne ga Allah. Tunda ka zo kana ce iyyaka na'budu, iyyaka, ai ga ka ga Allah. Kuma ɗazu karatunmu da muka yi, ai ya ce maka wa makon na ga'ibi ne ji Allah. Ai ko karatunmu na ɗazu, wa makon na ga'ibi ne ji Allah. Allah ya ce ai mu ba goyi muke ba. Ai Allah ya ce mu ba goyi muke ba, duk abin da za a aikata ko ne gaban mu ake yi. To mai yin sallah, iyaka, ya Allah, kai kadai muke bauta ma, wa iyaka nasta'in, ai ga ka ga Allah ne. Lamiri ne na kana magana da Allah gaba da gaba, babu hijabi. Kuma dai karatu mun na ya ce maka wa makon na gaibi na Allah ce ba goyi muke ba. To saboda haka wannan sura ana kiranta sura ta ganawa da Allah. As-sadis al-ashara, sura na 16 ga Fatiha, ana kiranta suratul takwimi, sura ta mai da lamari wurin Allah. Wato idan mutum yana karanta Fatiha, to yana karanta yana cewa ne wa ufawwil amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ni na mai da dukkan lamari na wurin Allah, ba da komi na wasu naka Allah, ga ni gabanka, ba da wani abu da nake so sai abin da kai Allah ka gada maka bani. To ita Fatiha wato karanta ta mai da lamari ne wurin Allah. Wato ana kiranta suratul tafwid. As-sabi al-ashara, sura na 17, ana kira wannan sura suratu su'ali, sura ta roƙo, roƙon Allah kamar da muka karanta. As-samin al-ashara, sura na 18, ana kiranta suratu Ummul kitabi, ana kiranta sura uwar littafin Allah, ma'ana tushen littafin Allah. At-tasi al-ashara, suna na 19, ana kiranta Fatihatul Qur'ani, mabudin Al-Qur'ani. Al-ishruna, sunanta na 20, ana kiran Fatiha sunanta as-salatu. Fatiha ba sunanta as-salatu. Ita Fatiha ita kadai sunanta as-salatu. Wato abin da yasa ake kiranta as-salatu, ai lihabari, saboda hadisin annabi ya ce, Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, fa nisfuha li wa nisfuha li abdi wa li abdi ma sa'ala. Yaqulu al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu lahu hamadani abdi.
Yaqulu al-abdu ar-rahmanir rahim, yaqulu ar-rabbu asana alayya abdi, yaqulu al-abdu maliki yawmiddin, yaqulu Allah majjadani abdi, yaqulu al-abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, yaqulu Allah azza wa jalla hadhihi al-ayatu bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala. Kaga ashe wannan sura Fatiha ana kiranta as-salatu saboda hadisin Annabi ya ce, Allah ya ce, qasamtu salata, ni na raba sallah, na kasa sallah tsakanina da bawana kishi biyu, fa nisfu hali, rabin ta naune, wa nisfu hali abdi, rabin Fatiha kuma na bawana ne. Ashe Fatiha in kana karanta, rabi yaban Allah ne, kirari ga Allah, na Allah ne, rabi kuma naka ne. Saboda wato shi bawan Allah wato sannan kuma fanisfu hali wa nisfu hali abdi wali abdi ma sa'ala, abin da bawa na roƙa shi ya tabbata gare shi. Ya qulu abdu, bawan Allah yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Idan bawa Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi, na gode wa Allah, inji Allah. Allah yana gode wa kansa ba, bawa na wanda ne halice shi, ni ba shi ji, ni ba shi gani, ni ba shi harshe, ga bawa na ya gode ni, inji Allah. Ya qulu abdu, bawa Allah yana cewa arrahmanir rahim. In bawa Allah ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce asana alayya abdi, bawa na ya yi mini kirari, bawa na ya yabe ni, iko ina sa yabe. Ya qulu abdu, bawan Allah yana cewa maliki yawmiddin. Idan bawa Allah ce maliki yawmiddini, Allah shine mamallaki ranar sakamako. Ya qulu Allah, sai Allah ya ce majjadani abdi, kai bawana ya girmama ni, bawana ya girmama ni, bawana ya girmama ni. Ya qulu abdu, bawan Allah yana cewa iyyaka na'budu, ya Allah kai kadai muke ma bauta. Muna faɗin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah kai adda wannan kalima. Bawan Allah yana zuwa shi yi sallah, bautar Allah, Allah kai nake ma wannan sallah dan ka umarce ni yi. Allah ya ce ayi zakka, Allah ya ce ayi azumin Ramadan, Allah ya wajabta hajjinta ɗakinsa. To ya Allah, iyyaka na'budu, Allah kai kadai nake bauta ma, ba ni hada ka da kowa. To sai bawa ce wa iyyaka kuma nasta'inu. To kaga yanzu waɗanda duka na Allah ne. To yanzu wa iyyaka nasta'inu, ya Allah kai kadai muke neman taimako wurinka. To ya qulu Allahu azza wa jalla, sai Allah subhanahu wataala sai ya ce hadhihi al-ayatu, wannan aya iya wa iyyaka nasta'inu, ai bai wato iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan aya baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala, tsakani na da bawana, tunda ya ce iyyaka na'budu, sannan kuma abin da bawana ya roƙe ni shi ya tabbata gare na karɓa mai. Ya qulu abdu, bawan Allah yana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka ƙara shiryatar da mu akan hayya madaidaiciya. Wace hayya kenan? Siratal ladzina an'amta alaihim, hayya ta wadanda kai musu ni'ima, su ne annabawa. Ghairil maghdubi alaihim, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu daga hayyar waɗanda kake hushi da su, su ne yahudu. Wala dhalina, Allah ka kiyaye mu, ka tsare mu daga hayyar batattu, su ne nasara. Kaga roƙon Allah ne. To ya ƙulu lahu, Allah yana cewa fa ha'ula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala, ai waɗannan duka sun tabbata ga bawa da abin da ya roƙa, kai bawa na abin da ya roƙa shi ya tabbata gare shi. Ashe ba ta yi addu'a ce. Wa warada fi fadliha ahadithun kathira, hadisai masu yawa sun gangaro a cikin falalar Fatiha. Minha, akwai daga hadisai masu faɗin falalar Fatiha, kai ma huwa musalsalun bil halaki, akwai hadisi wanda yana da salsala, yana da salsala tare da rantsuwa.
Wato tare da rantsuwa da Allah mai girma. An Abi Arabi, daga Abil Arabi, qala, ya ce: iza qara'ata al-fatihata, ya ɗan uwa, idan zaka karanta Fatiha to kayi ƙoƙari fasil bismillahir rahmanir rahim bilhamdulillahi rabbil alamin fi nafsin wahida min ghairi qati. In zaka karanta Fatiha, kayi ƙoƙari ya ɗan uwa, kace bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ka hada. Kar ka ce bismillahir rahmanir rahim sannan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. A'a, ka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, ka hada, ka hada. Yace ai min ghairi qat'in, ba tare da yankewa ba, saboda bakara Shasi, wato Imamu Shasi ash-Shafi'i, ba Shafi'e, wato min lafzihi, daga lafazinsa, wa qala, ya ce: billahi al-azimi laqad haddathani Abdullahi al-ma'ruf bi Abi Nasr as-Sarhasi. Wa qala billahi al-azim, ya ce na rantse da girman Allah mai girma, wannan magana Abdullahi shi ya sanar da ni ita, abin sani da cewa Abu Nasar mutumin Sarhasi. Wa qala, shi ko ya ce: billahi al-azimi, na rantse da Allah mai girma, laqad haddathana Muhammad ibn al-Fadl, wannan magana Muhammad ibn al-Fadl shi ya zantar da ni ita. Wa qala, shi ma da zai faɗa mini sai da ya hada billahi al-azim, ya ce ya rantse da Allah mai girma, laqad haddathana Muhammad ibn Yahya al-Warraq al-Faqih, ya ce Muhammad ibn Yahya wato shi ya zantar da ni wannan magana, shi ma sai da ya rantsuwa billahi al-azim. Laqad haddathani Muhammad ibn al-Hasan al-Alawi az-Zahid, ya ce shi ko Muhammad ibn al-Hasan al-Alawi mai gudun duniya shi ya zanta da ni wannan magana, shi ma sai da ya hada da rantsuwa. Yace laqad haddathani Musa bin Yahya bin Isa, haƙiƙa Musa ɗan Isa ya zantar da ni wannan magana, shi ma billahi al-azimi. Yace laqad haddathani Abubakar ar-Raji'i, shi ma ya zantar da ni wannan magana, shi ma billahi al-azimi, ya hada da rantsuwa. Laqad haddathani Anas bin Malik, ya ce ni ko Anas dan Malik, hadimin manzon Allah, bai ba annabi hidima, shi ya gaya mini wannan magana, shi ko ya ce billahi al-azimi, bai gaya mini ba sai da ya ce ya rance da Allah mai girma. Yace laqad haddathani Muhammadu al-Mustafa, wannan magana annabi Muhammadu zababbe na Allah shi ya gaya mini wannan magana, inji Anas. Annabi ya ce wannan magana ni ko annabi Muhammadu ya ce na rantse da Allah, inji annabi Muhammadu ba, laqad haddathani Jibril, mala'ika Jibril shi ya gaya mini wannan magana, shi ma Jibrilu sai da ya ce billahi al'azimi. Jibrilu sai da ya ce shi ma ya rantse da girman Allah mai girma, shi kuma haddasani Israfilu, ya ce Israfilu ya zanta da ni. Wa qala, ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce ya Israfilu bi izzati wa jalali wa judi wa ƙarami, Allah ya ce na rantse da buwayata, Allah ya ce na rantse da girmana, Allah ya ce na rantse da baiwata, Allah ya ce na rantse da karanci na. Man qara'a bismillahir rahmanir rahim marratan bi fatihatil kitabi marratan wahida, ishhadu anni ghafartu lahu wa qabiltu minhu alhasanat wa tajawaztu anhu as-sayyi'at wa la ukharriqu lisanuhu fi an-nari wa ujiruhu min azabil qabri wa azabin nari wal faza'il akbar wa yalqani ma'a al-anbiya'i wal awliya'i ajma'ina. Yace Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk wanda ya ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah hadas so ɗaya ya faɗi haka, to Allah ce ku shaida, in ji Allah, ni Allah, in ji Allah, gafartu lahu, na mai gafara duk zunubai ne ko biyo su. Da Allah, wane ne bai san gafara Allah? Wane ne bai san gafara Allah? Ai kowa yana su. Sannan kuma Allah ya ce wa qabiltu minhu alhasanati, na karɓi dukkan ayyukan shi kyakkyawa, na karɓa ji Allah. Wa tajawaztu anhu sayyi'ati, duka na yahe mai duk zunubai ne gaba ɗaya. Wane ne bai su?
Sannan kuma Allah ya ce wala uharriqu lisanuhu fin nari, ba zan kona harshe ne gobe ran alkiyama da wuta ba. In kaji an ce ba a kona harshen mutum, ai shikenan ba za a kona shi da wuta ba. Sannan wa ujirahu min azabil qabri, sannan kuma in ya mutu kwancin da zashi na kabari, zan tsiratar da shi daga azabar kabari. Wa azabin nari, zan tsiratar da shi daga azabar wuta. Kai wal fazail akbar, zan tsiratar da shi daga firgita mai girma ta ranar alkiyama, zai zama cikin aminci. Sannan wayar ƙani zai haɗu da ni ma'al anbiya'i, ma'al anbiya'i, ma'al anbiya'i, zai haɗu da ni zai na tare da karauka ta annabawa. Wal auliya'i, zai zama cikin karauka ta waliyan Allah ajma'ina. To kaga ashe Fatiha sura ce mai girma. Duk abin da za a yi aka ce kai a karanta Fatihar salatul Fati, an gama. Duk abin da ake so inda an kunna niyya da niyya kyakkyawa an gama. Kar a ce ai mu ba mu da maganin kaza, a'a kai da Fatiha, ai ba mu da wani abu sama da Fatiha. To saboda haka tana da falala da yawa, tana da falala da yawa. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Wannan sura alhamdulillahi, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wannan alhamdulillahi ana kira shi jumlatul habariya, wato jumla ne, taruwa ne. Alhamdulillahi, wannan jumla duka wato jumla ce ta labarin cewa yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Ai qusuda biha as-sana'u ala Allah, cewa alhamdulillahi to ana nufi da cewa haka kirari ne, yabo ne ga Allah mai girma subhanahu wata'ala. Bi malmuniha, saboda abin da wato wannan godiya alhamdulillah nan tattaro, min annahu ta'ala, cewa shi Allah madaukakin sarki ai malikul li jami'ul hamdi min al-khalqi, wato shi Allah madaukakin sarki shine mamallakin dukkan godiya ta talikai, wato dukkan halitta gaba ɗaya, wato godiyarsu duka gaba ɗaya Allah shi an mamallakinta. Akwai godiya tamu mu ‘yan adam wanda za mu faɗa da harshe mun gode wa Allah. Akwai godiya ta gaɓuɓuwanmu ko hannaye ko ƙafafuwa ko al'aura, a sa su wurin da Allah ce a sa su, godiya ne aka waɗannan nemomi. To akwai godiya ma ta dabbobi, akwai godiya ta jinnu, dukkan halitta gaba ɗaya wato kowane suna da nau'in godiyarsu wurin Allah subhanahu wata'ala. To dai Allah shi ne mamallakin dukkan godiya ta halitta gaba ɗaya. Aul mustahiqu, ko Allah shi ne ya cincinta a gode mai, li'an yahmaduhu, domin su gode wa Allah. Allah shi ya cincinta su gode mai. Ai Allah ko bai ce a gode mai, wanda ya samar da kai bayan babu ka, kuma ka tsaya ka lura da samuwarka a samar da kai ba, majina ce, majinan nan Allah ya sarrafa ta shine maniyi, ya sarrafa abin ya mai da shi jini, jinin ma Allah ya sarrafa shi ya mai da shi wato tsoka da ƙasusuwa da jiyoji da komi, har aka kai lokacin da aka hura ma rayuwa, har Allah ya fito da kaya, ya shayar da kaya, ya ciyar da kaya, yana baka iska. Ai ko bai ce ka gode ba, ya waje ka gode ba. Ashe Allah shi ya cincinta da ayi hamadu. Wallahu Shi Allah subhanahu wataala wato alamu, wannan alami ne alal ma'bud bi haqqin. Shi Allah wato shi ne abin bauta da gaskiya da cincinta, a bauta mai a gode mai. Shi Allah rabbil alamina, Allah shi ne ubangijin talikai, dukkan halitta gaba ɗaya, dukkan abin da yake ba Allah ba sunan shi alam. Duk abin da ba Allah ko menene sunan shi alam. To Allah shi an mahalicci ne, shi yake renon wannan abu, wato shi ya halicci wannan abu. To in za a yi musu jam'i duka sai a sa ya da nuni, alamina. To ai shi Allah maliku jami'ul khalqi, Allah shine mamallakin dukkan halitta gaba ɗaya, min al-insi wal jinni wal mala'ikati wad dawabi wa ghairihim. Allah shine ibingijin dukkan halitta gaba ɗaya, wato talikan nan min al-insi mutane ne, wal jinni ko aljannu ne, wal mala'ikatu ko mala'iku ne, wadda wani ko dabbobi ne, wa gairihim da waninsu. Allah shi ne mahalicinsu, kayan shi ne, baya tarayya da kowa. Ashe wa kullum kowanne min ha daga reta, wato insu ko jinnu ko mala'ikatu ko dawabu, ko wani ɗaya daga cikin waɗannan yutulaku alaihi, ana saki a kansa, ana wawaita a kansa, ana ce alamul insi ko alamul jinni ko alamul mala'ikati ko alamul dawabi. Wato ai kaga yuqalu, ana cewa alamul insi, talikai na mutane. Iyayen ce insi, jinni ba shigo ba. Wa alamul jinni, ana cewa talikai na jinnu, insu ba shigo ba. Ila gairi zalika, zuwa ga wani wannan. To wa guliba an rinjayar fi jam'ihi, cikin jam'in alam. Alam mufradi ne, to an rinjayar a cikin jam'i na alam bil ya'i wan nuni, da ya'i da nuni, alami mi alamina, ga ya'i ga nu'ara, kaga ai musu jam'i. Amma aka ce alam mufradi ne, amma aka ce alamina dukkan halitta ta da kai gaba ɗaya sun shigo. To wato ulil ilmi, ma'abuta ilimi, an fifita su ala gairihim, akan wani su. Ya kace ulil ilmi kamar talikai mutane. Kaga wato daga cikin talikai mutane, in ka duba wani Allah ya ba shi ƙarfin jiki, dabba ma ya mai ƙarfin jiki. Cikin talikai wani Allah ya ba shi kyauta, cikin dabbobi Allah ya ba wasu kyauta. Wanda zai tsaya ya yi tsaye ka tatsa nono bai da kyauta cikin dabba? Ai kyauta ne. Kaga duk abin da kake da shiya Allah ya baka, ko mene ne, ko sadaukantaka, ko mene ne, cikin dabba akwai. Amma ilimi Allah bai ba 'yan dabba ba, sai dai mutane. Sai aka ba annabi Adam da ɗiyan annabi Adam don a nuna ɗaukakarsu akan sarwa halitta. Kaga ulil ilmi kenan, an fifita su ala gairihim, akan waninsu. To huwa wannan min alamati, yana daga alami, li'annahu, domin shi alamatu, ashe alama ne mai nunawa ne alamu wujudihi, akan cewa wanda ya samar da mutane yana nan a gode mai, akan cewa wanda ya samar da jinnu ko mala'ikatu ko dabbobi yana nan, shine Allah, a girmama shi, a bauta mai. Ar-Rahmanir Rahim, Allah subhanahu wataala shine mai rahama, daga rahamaniyarsa sai ya ba mumini ya ba kafiri. Saboda rahamaniya ta Allah a nan duniya, sai kaga Allah ya yi ruwa na sama, gonar mumini ta sha, gonar kafiri ta sha. Sai kaga Allah ya ba mumini dukiya, ya ba kafiri. Rahamaniya ta Allah.
Sai kaga ya ba mumini lafiya nan duniya, ya ba kafiri ma lafiya. Kai wani wasu abubuwa ma wanda kafiri yake da suwa sun fi ƙarfin naka kai mumini, saboda rahamaniya ta Allah. Amma arrahimi mai ke ɗan jin kai gobe ranar alkiyama, dama yana da rahama 99, ya ba mu ɗaya a nan duniya da ita ake dukkan walwala, ake tausayi da komi da ita, amma sai ya haɗa ta, ya haɗa su zama 100, sai a danka mumini ya ce aljanna, kafiri a tura shi wuta. Kaga rahimiya ta Allah kenan. Ai shi Allah zi rahamati, Allah subhanahu wataala ma'abucin rahama, ita rahaman nan tausayi da jin kai, wahi iradatul khairi da ahli, shine nufin alheri da ni'ima ga ma'abuta wanda Allah ya ga dama ya musu rahama ya musu tausayi. Maliki yawmiddin, Allah subhanahu wataala shine mamallaki mai mulki ranar sakamako, ranar alkiyama. Amma nan duniya zaka ji an ce wa da sarkin gari kaza, wa da sarkin ƙasa kaza. A'a, wannan sarauta da kaji an ce wa da sarki ne na kaza a nan duniya, wata rana zaka ji an ce ai yayi babu, babu shi ya rasu, sai an naɗa wani. Dama isti'ara aka bashi, aro aka bashi. Ko a'a yana nan raye, sai ka ji an amshe watan sarauta an ba wani, dama isti'ara aka bashi. Amma maliki yawmin dini, wato shi Allah shine mamallaki ranar sakamako. Dama kowa ka gani da mulki nan duniya, to riga ce isti'ara Allah ya bashi aro, kayan Allah ne. To ai aljaza shine yawmuddin, wa huwa yawmul qiyama, shine ran alqiyama. Nan wa khussa bil zikr, an keɓanci ranar sakamako da ambato, aka ce mai mulki ranar sakamako. Ai har nan duniya mulkin sa ne, amma sai aka a keɓance ranar sakamako, li'annahu yadda sha'anin da lamarin yake, ai la mulka zahiran fihi li ahadin illa Allah ta'ala. Domin ranar alkiyama ai babu wani mulki mabayyani ga wani ɗaya, sai dai dukkan mulki na Allah ne. Za ka ji an ƙarar da duniya da abin da ke cikin duniya, sai an yi shekara 40 Allah yana makai ne kirari, limanin mulkin yau, wa yake da mulki a yau, wa yake da sarauta? Babu wanda yake ba Allah amsa, sai zati ya karɓa maka al-mulku lillahi wahidul qahhar. Ashe da ma mulki na shi. To wa man qara'a, wanda ya karanta maliki yawmiddini da alifi, maliki, maliki yawmiddini, wato kamar qira'a ta Hafsu kenan. To fa ma'anahu, ma'anan maliki yawmiddini ay maliki al-amri kullihi fi yawmil qiyamah. Ma'anan maliki yawmiddini da alifi, wato Allah mamallakin dukkan lamari gaba ɗaya a cikin ranar alkiyama. Babu wanda yake da wani mulki, babu wanda yake da wani abu sai dai na Allah. Ai huwa al-mawsufu bi zalik da'iman, shi Allah abin sifantawa ne da cewa shi yake da mulki dawwame. Ai maliki, maliki, in ka lura ai kamar wato baki huɗu ne, maliki, ga mimi, ga alifi, ga lami, ga kafi. Kama a ce ka gafiri, a ce gafiri, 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 wai wazanin shi ne, ma'aunin shi ne, ka gafirin zambi kenan. To wasaha ya inganta wuquhu aukar da shi ya zamo sifatun lima'rifa, sifa wai ya zamo labari na mu'arrafi. Iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai muke ma bauta, kai kaɗai muke ma bauta, saboda ka cincinta mu bauta ba mu haɗa ka da kowa ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, Allah gare ka muke neman taimako. Allah ka taimaka mana cikin lamurranmu na harakokin karatunmu ne muna neman taimakonka, harakokinmu na kasuwanci ne muna neman taimakonka, Harkokinmu ne na harkar komi ne dai, muna neman isti'ana, taimakonka ya Allah. Ai ma'anarsa na husuka bil ibadati, iyyaka na'budu, ma'anarsa Allah muna keɓance ka da bauta, ba mu haɗa ka da kowa, min tauhidin, na wani la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba mu haɗa ka da kowa, wa gairihi, da wani tauhidi, kamar sallah, kamar zakka, kamar azumi, kamar hajji, da dukkan sadakoki da ayyukan mu na alkhairi. Allah dan kai muke yi, ba mu yi dan kowa, ba mu haɗawa da riya. Shine ma'anarsa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ma'anarsa wa nadalubul ma'unata, ya Allah muna neman taimako alal ibadati, akan bautar da muke maka, ya Allah ka taimaka mana, amin. Wa gairiha, da wani bauta kamar harkokin ma'amalolin mu, Allah ka taimaka mana. Ihdinas siratal mustaqima, Allah ka ƙara tabbatar da mu akan hayya madaidaiciya. Malam Isa, Allah ya ƙara mai rahama, yana fasara Fatiha, ya zo wuri yana ce mana ihdinas siratal mustaqima, ba wai zaka ce Allah ka shiryatar da mu, ai kai da ma kai mai yin sallah, ai da ma kai shiryatacce ne, ai kai mai karanta Fatiha, ai kai shiryatacce ne. Ashe ma'anarsa ihdinas siratal mustaqima, Allah ka ƙara tabbatar da mu akan hayya madaidaiciya. Ai da ma kana bisa gare ta, kuma haka ne fassarar take. Ihdinas siratal mustaqima, Allah ka ƙara tabbatar da mu, mu dage mu riƙe akan hayya madaidaiciya, hayya annabawa kenan. Ai arshidna ilayhi, Allah ka ƙara shiryatar da mu daga hayya madaidaiciya, wa yubdalu minhu, daga hayya madaidaiciya. To kana aika tambaya, hayyan na madaidaiciya wace hayya? Sai ce maka siratal ladzina an'amta alaihim. Hayya madaidaiciya wace hayya kenan? Ita ce hayya ta waɗanda ka yi musu ni'ima, hayya annabawa, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan salloli guda biyar, sannan zakka, sannan azumin watan Ramadan, hajjinta ɗakin Allah, da sarawa ayyuka na nafilfili masu biyo mu waɗannan farillai. Ita ce hayya ta annabawa waɗanda Allah ka yi musu ni'ima. To Allah ka samu ƙara dagewa bisa ga wannan hayya har mu haɗu da kai ya Allah. Kaga addu'a ne bil hidayati, Allah ka ƙara shiryatar da mu akan hayya. Wa yubdalu, ana yin badali min allazina, daga allazina nan, bisilati, da silarsa, ai gairil maghdubi alaihim. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu daga biyar hayya waɗanda kake hushi da su. Allah ka kiyaye mu daga hayyau waɗanda kake hushi da su. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Allah ka kiyaye mu daga wabi hayyar yahudu, amin. Wala dhalina, haka nan wa gairi dhalina, Allah ka kiyaye mu daga biyar hayyar waɗanda suke batattu, wa humun nasara, su ne nasarawa. Ashe wani kutatul badali, fa'ida ta badali, ifadatun ya ba da fa'ida. Ashe annal mutadina laysun Yahuda wala nasara, ashe dai waɗanda Allah ya shiryatar da su, waɗanda muke ce ya siratal lazina an'amta alaihim, siratal lazina an'amta alaihim, waɗanda kai Allah ka shiryatar da sunan, ashe ba yahudu ake nufi ba, ashe ba nasara ake nufi ba, ko da shike kaɗan ne daga cikin su sun musulunta. Wallahu a'lam bisawabi. Malam ya ce Allah shi an masani da dacewa akan fassara Fatiha. Wa ilaihil marji'u, makoman mu duka tana wurin Allah, wal ma'abi, da ne makoman mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya ƙara salati akan jagoran mu, akan shugaban mu, shine Annabi Muhammadu, wa ala ali, da iyalansa, wa sahabi, da sahabbansa, wa sallama, da gaisuwa, tasliman kasiran, gaisuwa mai yawa, da'iman abadan, gaisuwa madawwamiya da salati madawwami. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wato mun dogara ga Allah, Allah ya ishe mu, babu da kowa sai kai Allah, mun dogara da kai Allah, ka ishe mu madogara. Wala haula, babu da wata dubara, Wala quwwata, babu da wani ƙarfi, illa billah, sai dai da Allah. Shi Allah al'ali maɗaukaki, al'azim mai girma. Wannan shine takaitattar karatun fassarar Fatiha, takaitacce kenan. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin fahimta, Allah ka yabe muna. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke cikin lafiya, Allah ƙara mana ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wanda suke neman addu'a ta hannunsu, Allah kai ne masani akan buƙatunmu, Allah kai ne masani akan buƙatunsu, Allah ka biya su mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu, Allah ka samu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da iliminsu, Allah ka samu iliminsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmuwarsu, Allah ka biya su musu buƙatunsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, ƙasan mu Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Abin da ke tada hankalin ƙasa da mutanen ƙasa, Allah ka yi magani shi. Dukkan ƙasashen musulmi, Allah ka ba da zaman lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ba mu damar mu masu albarka. Dukkan musibar take gita cikin sha'anin gonakai ko cikin sha'anin kasuwanci, Allah ka yi maganinta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka haska musu makwancin nan su. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu, Allah ka yi musu gafara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, dukkan yan uwa musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin Annabi Adam zai yau, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yabe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.